Da za a yi ku generating ɗin ATM card kamar yadda kuka gani a jikin katin. Ok, da fari za ku shiga cikin Play Store ne. Sannan zan ma turo muku link ɗin group ɗin, sai ku yi join, sai ku yi searching ɗin App Mentor. Saboda a cikin shi ne za mu yi muke gashi nan kun gan shi, sai ku yi downloading ɗin shi. Kuna downloading ɗin shi, sai ku ba da rating, sannan sai ku danna alamar open. Ok, kuna buɗe shi, app ɗin nan zai buɗe muku fuska kamar haka. Ok, wajen nan app ɗin muna koya mutane ne da za a yi ku creating ɗin app haka a cikinsa. Za mu koya muku yadda za a yi ku haɗa app da sketchware da kuma yadda za a yi ku ɗan samu kuɗi da app ɗin. Ok, to shine abin da muke koyarwa. To wasu sun sani, wasu ba su sani ba. In kuna ciki shi kenan, za ku gani new update ya bayyana a nan wajen. Za ku ga gaba ɗaya ma app ɗin ya caccanza. To shine nan wajen da muke upload ɗin bidiyoyi ne. Za ku iya zuwa ku kalla, ku yi liking, ku yi comment, ku faɗi menene wannan ɗinku. Gashi nan ba mu yi ma nisa ba yanzu. Sannan nan gurin wajen chatting nan da za ku yi tambaya. In kuna tambaya, za ku iya tambayar wani a group ɗin a nan wajen. Kuma za ka iya wa mutum magana ta private. Za ka taɓa kan users, sai ka taɓa alamar nan wajen, sai ka mai magana ta nan wajen, ka ce mai za ka iya gaya mai kuma me kake so, za ka iya ce mai hello ko ka sa bidiyo ko screenshot. Ok, to yanzu mun sa muku new feature, shine wannan alamar ATM card ɗin. In kuka taɓa kanta, za ku iya generating ɗin ATM card. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine za ku iya generating ɗin virtual card, za ku iya generating ɗin normal ATM card. Kuna son ku yi payment a wani wajen da sauransu, to za ku iya yi da using ta nan. To wannan mun sa muku shi temporary, za mu iya cire shi koyaushe saboda ai na bar shi kwana 3 ma zan ɗan cire shi saboda Google za su ɗan bani matsala ne wani time ɗin. Ok, to a nan abin da za ka sa a nan, za ka ɗan fara daga koma menene ka fara haka, sai ka danna alamar generate, zai maka generating ɗin kati da CVV da komai da komai. Ok, to sannan nan kuma virtual ne, za ka iya rubuta sunanka, ka generating ɗin ATM card ɗin. Kai screenshot ɗin shi, kai cropping ɗin shi. Ok, kamar yadda kuke gani, bari na rage ɗin haka. Ɗan rubuta shi ko ya yake, sai na generating. Zai fito muku a nan. Nan kuma sai ka zo sai ka rubuta, kamar misali kana son card number ɗinka ta kasance daga ok, akai bai wannan ba. Za ka iya saisaita wannan shekaru kake so yayi da komai da komai. Quality 25 haka, sai ka generating. Ok, ina jira ya mun generating. A'a, to menene matsalar wannan? Bari kawai in rubuta kuma menene, ƙara su da yawa haka. Ok, kun gan su katunan sun mun generating. Ga su nan. To ga card number, ga expiring date. Za ku iya kwafar su, kuna kwafar su sai ku nan ne shine wannan nan expiring date ne, sannan nan CVV ne. Kun gane? Ok, kamar yadda kuke gani yanzu ga card na ya mun generating. Yanzu za ku iya zuwa nan sai ku generating ɗin virtual. Za ku iya using da su ku generating ɗin virtual ko za ku yi wani abun da su. Ok, za ku iya fara daga abin da ya fito daga nan 30. Yanzu na rubuta wani abun, za ku ga wani kala da zai baku. Alal misali katin, kun ga ya bani wani kala kenan. To alal misali za ku iya rubuta ko kamar 55 haka, za ku ga nan ma ya ƙara baku wani kala. 99, ok, za ku ga duk kalar da kuka sa kuka ɗan fara daga ita zai baku. Amma dai mafi kyau shine ku fara daga 55 ɗin nan ko 35 haka. Shine shi ma nan zai ƙara baku wata kalar, 36 haka. Za ku ga nan ma ya ƙara baku wata kalar. Kun gane? To yanzu 35 55 shine wanda zai muku generation ɗin Mastercard. Kun gane? To kun ga dama lambobin katuna guda nawa ne, sai za ku iya zuwa nan sai ku kwafi guda ɗaya. Sai ku yo scrolling, sai ku dawo nan, sai ku yi paste sa nan, sai ku dawo sai ku cire biyar ɗin farko. Ok, duk da ma dai zai canza kala amma normal. Sai nan sai ku sa muku suna, kamar misali na sa sunana, gashi nan na sa Isa, kamar sunana haka, Isa Isa example. Sai nan sai na sa expiring date, za ku iya cewa 11/23 haka. CVV za ku iya sa haka. Ok, kamar yadda kuke gani na creating ɗin normal kati, gashi nan. Zan iya rage number biyu a nan, sai na sa 55. Kun ga Mastercard ya dawo. Kun ga na creating ɗin Mastercard, sannan ga expiring date ɗin za ka iya aiki da su. Simple, za ka iya yin screenshot. Sannan sai ka yi cropping ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ƙara cropping, cropping, ƙara cropping kamar yadda kuke gani haka. Sai ka danna alamar save. Ok, me ke going ne? Ok. Anyway, gashi nan dai na muku generating, wallahi ya fita daga wannan ɗin. Amma dai kuma dai menene, kawai wannan ne bai fito ba. Me ake ce mai CVV. Ok, haka ne CVV na. Za ku iya zuwa sai ku yi ƙare. Ko da ace ya fita daga nan, za ku yi continue daga kawai abin da ku ne ba ku ba, tunda dai dama screenshot ne muku na ɗan nuna muku yadda aka wannan.
App ɗin ya ɗan fita ne. To za mu dinga ɗan sa shi wani time to time muna ɗan ciccire shi dai. To shine gashi nan. Sai nayi cropping, sai nayi saving. Ok, kamar da kuke gani na haɗa ATM card ɗina normal normal. In kai danna saving zai ɗan fita haka, zai cire maka komai da minimizing. Ok, wannan shine za ku generating ɗin ATM card ɗinku. Insha Allah method na gaba za mu nuna muku da za ku yi wasu ƴan ku yi aiki da su haka. Payment a wani waje ko wani abu duka suna working in kai generating. Ok, sannan ga wajen chat za ka iya zuwa ka yi comment, ka yi tambaya game da komai. Insha Allah za a yi maka reply.